Wanda yake son Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dukiya mai yawa da ilimi mai yawa mai albarka, ai kanzun minal mali wal ilm, yana son taska na dukiya da ilimi, to wannan fa'ida taka ce. Kuma alhamdulillah wannan fa'idan ba ta da wahala, kowa ma zai iya yi. Kawai abin da ake buƙata ka yi da ikhlasi, ka yi da yaƙini, ka ji cewa Allah ne zai yi maka, tabbas za ka samu biyan buƙata. Domin jin yadda ake wannan sirrin, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri a jerin shirye-shiryenmu da muke kawo muku magungunan gargajiya, magungunan musulunci, addu'o'i mujarrabai. A yau muna ɗauke ne da wata addu'a ta samun ilimi mai yawa da dukiya mai yawa. Wato wanda yake son Allah ya bashi ilimi da dukiya duk guda biyu ɗin, to ya riƙe wannan addu'a da za mu yi bayani yanzu. Sai dai kafin nan muna roƙon arzikin ku, kar ku manta ku yi mana like, ku yi comment, saboda hakan shi yake ƙarfafa mu mu ci gaba da zaƙulo muku irin asrar wa'innan. Sannan ku yi following ɗinmu. Ga duk wanda yake buƙatan ilimi da dukiya, to ga addu'a da zai yi, kuma wannan addu'a istighfari ne. Istighfari tana da falala masu yawan gaske, ya zo a nassin Alƙur'ani mai girma, ayoyi daban-daban, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Istighfari yana da fa'idoji da yawa na arziki, na wadata, na samun ‘ya'ya da zuriya. To wannan nau'in istighfarin, in kana son dukiya, kana son ilimi, to sai ka yi wannan nau'in istighfarin da zan karanta yanzu. Ga yadda istighfarin yake, kuma zan ajiye a screen na wannan bidiyo saboda jama'a su amfana. Istighfarin shi ne za ka ce: Astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa rahmanur rahim alhayyul qayyum badi'as samawati wal ard min jami'i jurmi wa zulmi wa israfi ala nafsi wa atubu ilai. Wannan ita ce istighfarin da za ka yi, kuma za ka yi ta ne ƙafa 100. Idan ka yi wannan istighfarin ƙafa 100, sai ka roƙi Allah buƙatanka na dukiya mai yawa da ilimi mai yawa mai albarka. Kuma za ka yi wannan addu'a ɗin tsawon wata 2 a jere, wato kwana 60. Insha Allahul azim, duk wanda ya iya yin wannan addu'an, wannan istighfarin ƙafa 100 kullum tsawon kwana 60, zai samu ilimi mai yawa, zai samu dukiya mai yawa. Duk wata nau'i na addu'a ana son a yi alwala, a yi abin da malamai suke ce mai miftahul amal, ka fara da salatin annabi, ka yi istighfari, ka yi hailala, ka yi sallan nafila in zai yiwu. In kuma ma ba za ka iya sallan nafilan ba dai, ka fara da salatin annabi, ka fara da hailala, ka yi istighfari, sai ka yi wannan nau'in istighfari ɗin wanda take tattare da fa'idoji. Domin kana cewa kana neman gafaran Allah wanda yake mai yawan rahama, mai yawan jin ƙai, rayayye dawwamamme, wanda ya fari sammai da ƙasai, cewa kana neman gafaransa daga dukkan laifuka da ka aikata da zaluncin da kai da ɓannan da kai a ƙashin kanka, kuma kana tuba gare shi. Ko haka kawai, ko baka samu biyan buƙatanka ba, in Allah ya karɓi tubanka, to ai ka rabauta. To bale ma za ka samu arziki mai yawa, za ka samu ilimi mai yawa. Amma kar ka ce ka yi addu'a kawai baka haɗa da neman dukiyan ba, baka haɗa da zuwa makaranta ba. A'a, ya zamana cewa dama kana yin wani sana'a ko kana yin wani aiki, sannan kuma kana zuwa neman ilimin, kuma ka mai da hankali ka dage. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Za ka yi ƙoƙari ka nace ka dage, tabbas za ka yi nasara. Kar ku manta, domin ƙarfafawa gare mu, Ku yi comment a wannan bidiyo, sannan ku yi liking, sannan ku yi sharing. Da haka mu ma sai mu ji daɗi mu ta zaƙulo muku. Ko jiyan nan wani bawan Allah ya kira ni ya min godiya, ya ce in ƙarfafa ma jama'a wani sirri na baya na Yasin mai Ayatul Kursi, ya ce yana yi ba a kwana ɗaya ba sai da ya ga biyan buƙata, ya kuma mana addu'an alheri. To irin abubuwa da muke fata kenan daga gare ku. Ku ɗauki wa'innan fa'idojin ku yi, ku ga biyan buƙata, ku mana addu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.